فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
A barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Alhamis, wanda shine yammacin 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ya dace da lissafin 4 ga watan Afrilu, shekarar miladiya ta 2024, daga wannan masallaci na Masjid Umar ibn Khattab, inda aka fi sani da suna Dandali, da ke nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria, a inda muke karatu cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Buruj. Wannan shine darasi na uku a cikin wannan sura mai albarka. Za mu tashi daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna batasha rabbika la shadid. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa inna batasha rabbika la shadid. Lallai kamun Ubangijinka, damƙa da Ubangijinka yake yi ma aljababira, wato kafirai azzalumai, la shadidun, wallahi kamu ne mai tsanani. Wato waɗancan irin azzalumai da suka zalunci bayan Allah, suka ƙona su, suka halaka su, suka tirsasa musu, Allah Maɗaukakin sarki yana sane kuma yana kallo. Sawa'un waɗancan na baya da aka ba da labari ko kuma na cikin garin Makka wanda suke kwatanta irin wannan zaluncin, su Abu Jahal da makamantansu. Allah ya ce inna batasha rabbika la shadid. Sani dai cewa danƙa da Ubangijinka yake ma azzalimai la shadidun. Kamar da Allah yake cewa kazalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Haka Allah Ubangiji yake kamu idan ya tashi kama wata alƙarya alhalin tana cikin zalunci. Inna akhadahu alimun shadid. Lalle kamun Allah mai raɗaɗi ne kuma da tsanani, a cikin Suratul Hud kenan ko? To Allah yakan kama kafirai bayan ya musu wato talala, wa umli lahum inna kaidi matin. Lokacin da ya kamata ya kama su ya zo, to sai ya musu mummunan kamu, sai su zama aya abin kallo, su zama abin ba da labari. Wato Allah yana jan kunnen kafiran Makka ne a nan cewa su fa ba su kai waɗancan Iya shege da taurin kai da zalunci da mugunta ba. Ba su kai waɗancan ƙarfi da civilization da shirya wa duniya ba. Yadda Allah ya maganin waɗancan, su ma zai maganin su, su san haka. Ya ce innahu huwa yubdi'u wa yu'id, kuma lalle shi Allah yubdi'u, shi yake farar da halitta, wa yu'idu, kuma shi ke dawo da ita. Duk wata halitta da gani a duniya, Allah shi ya samar da ita da babu komai, daga babu komai, ya zo kuma zai maye gurbinta ta zama babu ita. Ibnu Abbasin yake cewa yabda'u lahum bi azabil hariq fi dunya wa yu'idu lahum azabal jahim fil akhirah. Allah shi zai fara azabtar da su a nan duniya azabar gobara, kuma ranar alkiyama ya sake maimaita musu azaba saboda ƙarfinsa da ƙudurarsa cikakkiya. Shi sa Allah yake cewa kaifa takfuruna wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un, cikin Bakara. Ya za ku kafircewa Allah alhalin shi ya samar da ku da kuna matattu a cikin tsatsan iyayenku, wato da babu ku. Hal ata alal insani hinu min ad-dari lam yakun shay'an madhkura. Allah ya samar da ku, sannan bayan ya samar da ku kuma zai zo daga baya ya kashe ku, sannan kuma ya sake raya ku, sannan kuma ya sake raya ku, zuwa gare shi za ku koma. Haka Allah ya faɗa. Saboda haka Allah ya ce innahu, lalle shi Allah, huwa, shi ke yin yubdi'u, yake farar da halittu, wa yu'idu, kuma shi ke dawo da su bayan ya kashe su. Wa huwa al-ghafurul wadud, kuma Allah Ubangiji shine mai gafara wanda yake gafarta wa zunuban waɗanda suka tuba. Domin ji a baya yana kirayen su cewa su zo su tuba, innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu. Saboda haka yanzu Allah yana ƙara shela cewa shi mai gafara ne ga duk wanda ya zunubi ya nemi gafara, shi mai karɓan tuba ne ga duk wanda ya mai sabo sa'an nan ya nemi tuba a gunshi. Wa inna rabbaka lazu magfiratin linnasi ala zulmihim. Lalle Allah Ubangijinka ma'abocin gafara ne ga mutane ala zulmihim, komai laifin da suka yi, ko kuma ala zulmihim, tare da cewa su masu laifi ne, ko ala zulmihim, akan zunuban nasu Allah yake zuba gafara sai ta galabaci zunuban. Wa inna rabbaka la shadidul iqab, a cikin suratul Ra'd kenan. A wani waje Allah yake cewa nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim, a cikin suratul Hijr. Allah ya ce kai bayina shela cewa ni mai gafara ne mai jin kai, kuma azaba ta mai raɗaɗi ne. Haka Allah ya buɗe suratul abin nan Ghafir, ko da yake cewa ghafirudh dhanbi wa qabilut taubi shadidul iqabi dhit tawli la ilaha illa hu. Allah mai gafara ne, yana ta shela cewa a zo a nemi gafararsa. Ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa mutane cewa shi mai gafara ne. Yayi alƙawarin cewa duk wanda ya nemi gafararsa zai masa gafara. Yakan sauko ƙarshen dare ma ya ce ina masu neman gafara, ina masu neman tuba, in yafe musu. Har ma a cikin hadisi kudusi annabi ya ce Allah ya ce da bayi za su daina zunubi su daina neman gafara, da sai Allah ya shafe su ya halicci wasu wanda za su dinga zunubi suna neman gafara. To da ya daga cikin sifofin Allah, shi Allah yana da siffa ta mene? Al-Ghafur Al-Wadud. To lafazin Al-Wadud daga Al-Wudd ne. Al-Wudd shine wato soyayya wadda ta game komai, so ta kowace fuska, san alkhairi ta kowace fuska. Kaman yadda Allah yake cewa yawaddu ahaduhum law yu'ammaru, yawaddu ahaduhum, ɗayansu yana so da za a raya shi alfa sanatin, wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Da irin faɗin Allah yawaddu al-mujrimu law yaftadi yawma idhin min azabi yawma idhin bi bani.
يوم عذاب يوم
Haka a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tazawwajul waduda alwaluda, ku auri mata masu ƙauna wanda suke haihuwa. Haka Allah kuma ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma cikin suratul Rumi. To wannan a cikin sunayen Allah madaukakin sarki suna ne da yake tattara ma'anoni da yawa, sunan Alwadud.
Akwai sunaye da dama cikin sunayen Allah wanda suke da ma'anoni masu shiga juna. Da gaske akwai wannan suna wanda ya zo a cikin Alkur'ani. An ce ya zo a cikin Alkur'ani a waje biyu ne kawai. Waje ɗaya shine wannan, ɗayan wajen kuma shine faɗin Allah: "Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi innahu rahimun wadud", cikin Suratu Hud. Ku nemi gafara Allah Ubangijinku, sannan ku tuba zuwa gare shi, lalle shi mai rahama ne kuma mai ƙaunar ku ne, abin ƙauna ne a wurinku. Da haka ma'anarsa shine rahama da ƙauna da karamci da kawaici da halin kirki. Duk wani hali irin wannan yana iya shiga cikin ma'anarsa. Malamai suka ce ma'anar shi a cikin haƙƙin Allah, huwal muhibbu wal muhabbu, yuhibbu anbiya'ahu wa awliya'ahu wa rusulahu wa sa'iril mu'minin. Allah yana ƙaunar bayinsa na gari, annabawa da manzanni da salihai da waliyai da sauransu. Wa hum yuhibbunahu, kuma su ma suna son shi. Saboda haka alwadudu shine wanda yake so ake son sa, wanda yake so ake son sa. Fa huwa ahabbu shay'in ilaihim. Allah shine mafi soyuwar abu gare su, kamar da Allah ya ce: "Wallazina amanu ashaddu hubban lillah." Waɗanda suke muminai suna da tsananin ƙauna ga Allah, kuma a sanadiyar wannan ƙaunar da suke wa Allah shine Allah ya sanya musu son aikata aiki na gari, ya sa musu imani, ya zayyana imanin a cikin zuciyarsu, ya sa musu son ayyukan alkhairi da dimanta a kai. Sai ga mutum mumini hankalin shi bai kwanciya idan lokacin sallah yayi sai ya yi ta. Ba zai taɓa samun salama ba sai ya soke wannan wajibin da ke kan shi. Da zaran bai yi ba, zai ta jin cewa ina cikin wata damuwa, ina cikin wani halin kunci, ban samu halin yin sallah ba. Sawa'un ko matafiyi ne shi, ko mara lafiya, ko wani dalili ya hana shi yin sallah. A kalli azumi da muke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce shi zai ba da ladan azumi da kansa, saboda bawa ya bar abinci da abin sha da sha'awarsa don Allah kawai. Babu wanda yake muraƙabaka, amma haka zaka haƙura, ba za ka ci komai ba sai an kira sallah tun daga asubahin nan, kwana 30 ko 29. Me yasa kake yin wannan? Saboda ƙaunar Allah da kake. Jiba irin tsadar da aikin hajji yake da shi. Bayan tsada, jibi wahalar da ke cikinsa. Amma haka mutum zai kukuta, wani ya adashi, wani ya ci bashi, wani a biya masa, wani ya anshi kuɗin fanshon shi ya tattara, yanzu an ce wajen miliyan kaza ko, amma haka mutane za su ɗauka sai su biya sai aikin hajji. Kuma haka zai dawo bai da ko sisi, ya kashe duka kuɗin nan a biyan kuɗin jirgi da guziri da DTA da kaza da kaza, ya kashe kuɗin. Kuma in ya je fa, ba wai kwanciya zai a hotel ya ta cin abinci ba, a'a, wahala zai ta yi da jikinsa, ya kai ya kawo, ɗawafi, sa'ayi, a jifan shi ɗan ayi waye, wani ma har ya rasa ran shi. Amma duka mutum yana yi ne saboda neman yarda Allah. Haka kalli wahalar da ake sha a tara dukiya. Ko masu kuɗi sun fi talakawa sanin darajar dukiya, amma haka mumini zai zo ya zauna ya lissafi keke da keke, sannan ya fitar da zakka ya bayar don Allah ya yarda da shi. To haka dai za ka yi ta dubawa, duk abin da Allah ya ce a yi, sai mumine su amsa, sai su yi. Haka sahabbai suka kasance, haka na bayansu, haka na bayan bayansu. Jiba irin yadda sahabbai suka miƙa rayuwarsu da dukiyarsu da jininsu, aka kashe wasu, aka ji wasu rauni, aka koro su daga gari. Lokacin da aka yaƙin Uhudu, aka ji musu raunuka, aka ci nasara a kansu. Bayan sun koma cikin garin Madina, ana ta zaman makoki, ana ta jana'iza, ana ta jaje. Nabi ya ce, an gaya mini, ‘yan leƙen asiri sun gaya mini cewa kafiran nan ba su tafi ba, suna nan, ba mu san shawarar da suke yi ba, saboda haka ku tashi mu koma mu fita. Annabi ya ce kada wanda ya fito sai wanda ya san da shi muka je Uhudu. Aka ce haka suka fito, wani da abin nan, da crutches, da karaya a kafar shi, wani da kafaɗar shi a goce, wani da rauni, jini na zuba, haka suka sake fitowa. Iza Allah ya musu kirari yake cewa: "Alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallah." An tare ana tsoratar da su cewa ai ga kafirai nan sun yi gayya za su ga bayan ku, wallahi ku ta kanku.
Amma wannan sai ya ƙara musu imani. Da suka gani da gaske sai suka ƙara gasgata Allah. To shine daɗin imani ɗin da Allah yake son ka ya maka alfarma, da kake son sa ya maka alfarma. Wani yana nan da hankalin shi da lafiyar shi da ilimin shi, amma bai san Allah, kafiri ne shi ma, kuma Allah bai san shi. Baka fi shi komai ba sai dacewa da falala Allah kawai ka fi shi. Allah mun gode. To shine Allah ya ce wa huwal ghafurul wadud. Allah shine masoyin muminai kuma mai yi musu gafara. Allah ka sa mu cikin wanda kake ƙauna, cikin wanda zaka gafarta musu. Allah ya ce dhul arshi, ma'abocin al'arshi, almajidi. Haka karanta ko almajidu ne naka?
Almajidu.
Almajidu. A malaman qira'at sun yi saɓani a nan. Daukacin qurra'u mutanen Madina da mutanen Makka da Basara da wasu cikin qurra'u mutanen Kufa, banda Asim da Arama ya karanta mana da karatunsa, suna karantawa ne da dhul arshil majidu. Sai zama dhul arshi, Allah ma'abocin al'arshi, almajidu, Allah almajidu. In kuma aka karanta da irin katin da Arama ya mana, shine kira'ar Asim da ɗalibansa da malaminsa abin nan Nafi'u kenan, a zul arshi almajidi.
Almajidu.
Almajidu ka karanta?
Na'am.
Almajidu to shine irin wannan ko? Dul arshi almajidi shine ma'abocin al'arshi, shi al'arshin ne almajid din. Akwai wannan karatun al-khabd, akwai khabd shine karatun Kufawa, su Kisa'i da Hamza, su ne suke karanta da almajidi. Da kuma ka karanta da riwaya Hafsu ne ko?
Na'am.
Hafsu an Asim almajidu. Yawa, to da shi da mutanen sauran mutanen Madina da mutanen Makka da sauran su ne suke karanta da dhul arshil majidu, shine qira'atul jama'a. Ana iya karanta kuma da dhul arshil majidi. A shi almajid siffa ce da take nuna wato girman Allah da isassa da tumbatsarsa. Suka ce huwal majdu wal kibriya'u wal azamatu wal jalalu. Haka ce almajid shine ma'abocin girma da buwaya, wanda ya fi ƙarfin kowa, wanda yake da jalala da azama, wanda yake da karamci da ilimi fiye da na kowa. A shi kuwa lafazin dul'arsh, Allah ma'abocin al'arshi. Al'arshi shine halitta mafi girma cikin halittun Allah, kamar yadda hadisi ya tabbatar. A cikin halittun Allah gabaki ɗaya, al'arshi shine mafi girma. Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani wurare da dama, kamar wuri 25. Kuma Ibnu Abbasin ya ruwaito hadisi wanda yake mauqufi, yake cewa kamar yadda yake cikin littafin Kitabut Tauhid na Ibnu Khuzaima, hakanan al-Imamu Az-Zahabi ya kawo shi a cikin littafin Al-Ulu lil Ali Gaffar da ɗaya littafin nashi mai suna Kitabul Arsh, da al-Imamu Ibnu Qayyim al-Jawziya a cikin Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya ala Ghazwil Mu'attalati wal Jahmiyya. Waɗannan malamai duka sun inganta wannan athari. Al'allama Ibn Uthaymin yake cewa wannan athari yana da hukunci na hadisi marfu'i. Abinda Ibn Mas'ud yake cewa ma baina sama'i dunya wallati taliha 500 am, tafiyar da ke tsakanin sama ta ɗaya zuwa saman da ke samanta tafiyar shekara 500,000, tafiyar shekara 500, afwan, 500 am. Ya ce wa baina kulli sama'in wallati taliha 500 am. Haka kuma tsakanin sama ta biyu da ta uku, tsakanin sama ta uku da ta huɗu, tsakanin sama ta huɗu da ta biyar, haka kowace tsakaninta tafiyar shekara 500. Sannan sai ya ce wa baina sama'i sabi'a wal kursi, tsakanin sama ta bakwai da al kursi, ita kuma ita ma 500 am, tafiyar shekara 500. Sannan ya ce wa bainal kursi wal ma, tsakanin ita al kursi din kuma da ruwa da Allah yake cewa wa kana arshuhu alal ma, shi ma 500 am, tafiyar shekara 500. Wal arshu fawqa al ma'i, shi kuma al'arshin Allah yana sama wannan ruwa, wanda ruwan nan shine yake zuba, shine alkausar da ke zuba cikin aljanna, shine asalin source na duk wancan ruwayen da ake faɗa na aljanna, fiya anharun min kaza min kaza. Shine kuma source na wancan ruwan da muka ji da aka ce abin nan khitamuhu misk, ana zuba ma abin nan wato ana Ana cakuɗa giya aljanna da shi. Su kuma a saurayi aljanna ainan fiha yashrabu bihal, ainan yashrabu bihal muqarrabu, wanda suke shan ruwan. To shine wannan ruwan da yake al'arshi yana samansa. Wallahu fawqa al'arsh, Allah shi kuma yana burbushin al'arshin. Yace la yakhfa alaihi shay'un min a'malikum, wani abu baya buya daga ayyukan ku ga Allah madaukakin sarki, alhalin yana sama din. Hakanan a cikin hadisin Abdullahi dan hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ke cikin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annasu yus'aquna yawmal qiyamati, ranar alkiyama za a mutane tsawa gaba ɗaya su faɗi su suma. Annabi ya ce fa akunu awwala man yafiqu, ni in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ni ne farkon wanda zai fara farfadowa. Fa idza ana bi Musa, sai in ga Musa kalimullahi akhidun bi qa'imatin min qawa'imil arshi, yana riƙe da kafa ɗaya cikin kafafun al'arshi. Fala adri, annabi ya ce ban sani ba, afaqa qabli, shin ya riga ni tashi ne, am juziya bisa'aqati at-tur, ko kuma shi an yafe mishi wannan sumar saboda sumar da yayi sanda ya ce yana so ya ga Allah, ita ce a madadin waccan. Wannan hadisi ya cikin Sahih Bukhari. Haka a cikin hadisin Abu Dawuda, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa udhina li an uhadditha an malakin min mala'ikatillahi hamalatil arsh. Allah ya bani dama cewa in ba ku labarin wani mala'ika cikin mala'ikun da ke ɗauke da al'arshi, shine wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Yace annabi yake cewa inna ma baina shahamati udhnihi wa atiqihi, tsakanin fatar kunnen mala'ikan zuwa dokin wuyan shi, wannan tsakanin annabi ya ce akwai masirata sab'a mi'ati am, tafiyar shekara 700 ne. Abinda nisan da ke tsakanin fatar kunnensa da inda dokin da kafaɗarsa yake, Allah kafaɗarsa. Wani yana maka girman waɗannan mala'iku, balantana kuma girman al'arshin Allah din. Shi sa Allah ya yawaita ambatan al'arshi din, rafi'ud darajati dhul arshi yulqi ruha ala man yasha'u min
يلقي الروح من أمره
min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Ko Allah ya ce shine madaukakin daraja, ma'abocin al'arshi, yakan aiko mala'ika Jibrilu ya kawo wahayi ga wanda Allah ya so cikin bayin Allah. Subhana rabbis samawati wal ardi rabbil arshi amma yasifun. Ƙarshen Zukhruf ko? Subhana rabbis samawati wa rabbil arshi amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin sammai, ubangijin al'arshi, ya fi ƙarfin abin da suke wasafawa. Allah ya auno yake cewa huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al'arshi ya'lamu ma yaliju fil ard, cikin suratul Hadid. Allah shine ya halicci sammai da ƙasa sannan ya daidaita akan al'arshi. Haka wal malaku ala arja'iha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, wadda muka ishara zuwa gare ta. Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, ta cikin Taha. Haka fata'ala Allahul malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Da ayoyi da yawa dai ga sanan ire-iren wannan, da hadisai masu yawa. In ka koma littafin Kitabul Arsh na al-Imam Zahabi, ya ware shi ne kawai don kawo hadisai wanda suke magana akan siffa al'arshi, siffan mala'ikun da wasu maganganu ire-iren waɗannan. Haka nan a cikin Al'ulu lil Ali Gaffar, da shi da talhisinsa na al'imamu na Shekul Albani, Muktasar Al'ulu. Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya. Saboda haka al'arshin Allah wata karaga ce ta musamman da Allah Ubangiji ya halitta dan kansa. Ahlus sunna sun yarda da wannan abu da Allah ya ambata na al'arshinsa a bisa yadda Allah ya wassafa shi, babu ragi, babu ƙari, babu murɗe ma'ana. Dan an ce wa ya hamilu arsha rabbika, mu ba ma cewa wa ya hamilu mulka rabbika. Wannan aqida asha'ira ce, kuskure ce. Kuma dama al'arshi a yaren Larabci yana nufin katafaren gado, kamar da Allah ya faɗa walaha arshun azim, tana da wani katafaren gadon sarauta na Balkisa da alhuda da ya je ya gani. Wallahu alam.
Saboda haka daga cikin sifofin Allah akwai kasancewar shi ma'abocin al'arshi da kasancewar shi almajidu. Allah ya sake cewa fa'alun lima yurid. Allah yana aikata abin da ya ga dama. Abin da Allah ya so aikatawa haka zai aikata shi yadda ya so, yadda ya ga dama, a inda ya so, a yadda ya ga dama. Kamar yadda yake cewa khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sha Allah inna rabbaka illa ma sha rabbuka inna rabbaka fa'alun lima yurid. Inna rabbaka fa'alun lima yurid cikin suratul Hud. Lalle Allah ubangijinka mai aikata abin da ya ga dama ne. Al-Imam Zamakhshari a cikin tafsirinsa yake cewa wannan lafazin da aka kawo shi da sigan fa'al, wato mai yawan aikatawa, an kawo shi ne don ya nuni zuwa ga cewa shi Allah maɗaukin sarki innama yaf'alu ma yuridu wa yaf'alu wa ghayatu dhalika al-kathara. Allah yana aikata abin da ya ga dama, kuma hakan ya sa aikin Allah yayi yawa, ko da yaushe cikin aiki yake. Kulli yawmin huwa fi sha'an. Allah yana cikin sha'ani ko da yaushe. Saboda haka aka kira aikin nashi da suna fa'al, duk da yake a wani waje ya zo da siga fi'ili kamar la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Ba a tambayan Allah game da abin da yake aikatawa, saboda abin da ya ga dama yana aikatawa. Awalam yaro anna na'atil arda nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Allah ya ce ba ku ga yadda muke samun ƙasa muna ta rage ta, muna ta rage ta daga gefenta, nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu. Allah yana yanke hukunci, la mu'aqqiba li hukmihi, babu wanda ya sai ce ba haka ba. Wallahu wa huwa sari'ul hisab. To haka a cikin sura Taraja Allah yake cewa inna Allah yaf'alu ma yasha. Kaga yana iya zuwa da sigar yaf'alu ko fa'alun din, duka da yana tabbatar da cewa aikin da Allah ya so yayi, yadda ya ga dama ya aikata, a lokacin da ya ga dama ya aikata, haka yake aikata shi. Wato sanda Allah ya so ne zo duniya, lokacin da ya zo duniya. Sanda Allah ya so mutum ya bar duniya, dole zai bar duniya, ba wanda ya isa ya hana. Wa nahnu aqrabu ilayhi walakin la tash'urun. Allah yana, mutane suna kallo, mala'iku za su zo su ɗauke ran mutum, komai yawan masoyansa, komai ƙwarewar likitocinsa, komai ƙarfin mulkinsa ko sarautarsa ko dabararsa ko iliminsa, sanda Allah ya so ya kashe shi, ba wanda ya sai hana ya mutu. Haka sanda Allah ya so ba wani arziki, ba wanda ya sai hana shi yin arziki. Sanda Allah ya so ya ƙwace arzikin, ba wanda ya sai hana Allah ƙwace wannan arzikin. Lokacin da Allah ya so zubar da ruwan sama, lokacin zai zuba. Sanda Allah ya ga dama ya riƙe shi, shikenan sai ya tsaya. Sawa'un damunar ta kai ko bata kai ba, lokacin da ake tsammanin a samu ruwan ya kai, manoma suna son ruwan a lokacin ko ba su san shi, da sanda Allah ya ga damar zubar da shi, zai zubar da shi. In ya so ya zubar da shi da yawa mamako, har ya yi gyara da ake cewa. In ya so ya zubar da shi kankani, ya ƙi wadatar mutane. Haka lokacin da Allah ya nufin jarabta wani bawa da rashin lafiya, ba wanda ya sai ya hana shi kamuwa da wannan rashin lafiya. Komai kiyaye wadda yake yi a rayuwarsa, komai rigakafin da aka yi masa, duk yadda ya kai ya kawo akan cin abinci mai kyau da shakan iska mai kyau da kwanciya a wuri mai kyau da tsaftar banɗaki da tsaftar baki da tsaftar sutura da kula da duk ƙa'idojin kiwon lafiya, wannan bai hana Allah ya zartar da shi da rashin lafiya. Ran da kuma Allah ya so ya warke, sai ya warke. Wai za mu ritu fa huwa yashfin. Hakanan idan Allah ya so ya ba wani mulki ko wata izza, sanda ya so ya bashi zai bashi. Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Sanda ya so kuma ya ƙwace, ko mun ƙarfin security sa ko ƙarfin jam'iyyarsa ko ƙarfin dabararsa, mulkin nan zai wargaje. Wannan duka ikon Allah ne akan yadda ya so yake yi akan bayinsa. Fa'alun lima yuridu kenan. Allah ya ce hal ataka hadithul junud, shin labarin waɗansu sojoji ya zo maka, sojojin kafirai Fir'auna wa Thamud? Sai aka yi badali, wato labarin ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama labarin tarin kafirai macuta azzalimai waɗanda suka dinga cutar da masu rauni cikin muminai, shin ya zo maka? Annabi sallallahu alaihi wasallama Kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin tafsirinsa, wata rana ya taɓa jin wata mata tana karanta wannan sura, da ta karanta daidai nan wajen sai ya ce na'am qad ja'ani, ya ce gaskiya ne labarin ya zo mini, kai Allah ka labarta mini. Dai da ke isnadin mursali ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah yana tuna mai shin ya taɓa jin labarin waɗannan Fir'auna wa Thamud. Sai aka yi kwatance da wasu al'ummomi guda biyu. Fir'auna yana wakilta al'umma guda ɗaya ta Ƙibɗawa, Thamud yana wakilta al'umma ta Qaumu Salih. Malamai sun yi ƙoƙarin su duba a nan me yasa aka zaɓi waɗannan guda biyun aka ambace su, kamar yadda a wasu wurare ma Allah maɗauki sarki yakan haɗa su a waje guda ya ambace su, kamar yadda Allah yake faɗa misali a cikin suratul Fajr ko faɗin Allah wa thamudal ladhina jabu sakhara bil wadi wa fir'auna dhil autadi alladhina tagaw fil biladi. Samudawa da su da Fir'auna, Allah yana nuna mana suna da kamantakekeniya ta fuskar labarin da ake baiwa wato mutanen Makka. Me yasa? Na farko saboda sun yi kama da juna wajen shaharar labarinsu a wannan yanki, tare da cewa shi Fir'auna ba a yankin ƙasar Larabawa yake ba. Kamar yadda muka sani, Fir'auna ya rayu ne a ƙasar Masar, amma labarin shi ya shahara a cikin wannan al'umma ta yankin Gabas ta Tsakiya tun kafin zuwan Alƙur'ani. Shi sa Ƙur'ani da ya zo ya yawaita labarin Fir'auna. Babu wani kafiri da aka faɗi labarin shi aka mai da shi wani mashahuri kamar Fir'auna a cikin Alƙur'ani. Duk izifin da ke cikin Alƙur'ani babu inda babu labarin shi. Ko ina an ambace shi, wani wuri a faɗaɗa, wani wuri a takaita, wani wuri a ambaci farkon kissa, wani wuri a ambaci ƙarshe, ko ina dai gwargwadon buƙata. Saboda Fir'auna ya kasance abin buga misali wajen zalunci. To haka Samudawa, maɗauki Samudawa su da aka fara ambata su da aka ambata a ƙarshe, amma su kuma suna da kusanci sosai da Larabawa, domin Mada'inu Salih ko inda ake ce ma Hijir Thamud har yanzu yana nan a matsayin archaeological site, ɗaya daga cikin wurare na tarihi wanda hatta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta yarda da cewa wuri ne na tarihi da ya kamata a yi preserving ɗinsa, a dinga zuwa ana kallo, ana zuwa har yanzu. Tsakanin shi da Madina, Madinar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tafiyar kilomita 360 ne. Kamar ka ce misali daga Kano zuwa Abuja ya kai haka aiko wataƙila ko ya wuce ma. Ha? Kano zuwa Abuja 400 km. To a ce misali daga Kano zuwa Zuba zai kai ko? To kamar tafiya kenan. Kaga tafiya ce wadda za a yi ta a cikin 'yan sa'o'i kaɗan. Kuma duk abin da ya faru a irin wannan wurin, yanzu a ce wani bala'i ya faru a Zuba, jin labarin a nan Zaria da Kano da Sokoto abu ne mai sauƙi. Wani labari na musamman irin wannan. A mutanen Salihu su a Samuda, Samudawa Allah ya ba mu labarinsu da yawa a cikin Alkur'ani, a waɗanda suke yin gida da dutse ko? Wa ila Thamuda akhahum Saliha kadzabat Thamudun al-mursalina idh qala lahum akhuhum Salihun Salihun ala tattaqun. Allah ya ba mu labarinsu. Yanhituna min aljibali buyutan aminina, dutse suke fafewa su yi gida kuma su zauna cikin aminci. Wa Thamud alladhina jabu sakhara bil wad, Samudawa masu kwana a cikin dutse, dutsuna da ka sani duwatsu suke fasawa. Allah ya ba mu labarin su a wani waje da yake cewa amma Thamuda fahadainahu fastahabbu al'ama alal huda. Kaga su Samudawa mun kawo musu shari'a, suka zaɓi bata akan shari'a. Allah ya ce fa akadhatuhum sa'iqatul azabil huni, sai wata irin kwaran kwatsa da azaba ta wulakanci ta riske su, bima kanu yaksibun, saboda munin aikin su. Allah a wani yake cewa amma fa amma Samudu fa ahlaknahum fa uhliku bi tsagiya, fa uhliku bi tsagiya. Samudawa an halakar da su da wata kwaran kwatsa. Abin da ya faru, kamar yadda in ka kalli adabiyat na Qur'ani zaka fahimta, shine Samudawa an aika musu da wannan annabi, sun kasance wasu gingima gingima mutane ne.
Allah ya ce babu irinsu kuma, da su da Adawa, fa hal tara lahum min baqiya, babu wanda ya saura irinsu. Mutane ne gibda gibda masu ban mamaki. Da aka aiko musu da Annabi Salihu, ya zo ya ta wa'azi, suka ƙi yin imani, suka ce ya kawo musu aya. Annabi Salihu ya roƙi Allah, Allah ya ba shi dama, wani ɗaya daga cikin duwatsun nasu ya tsage, raƙuma ta fito da ita da ‘yarta. Sai aka kafa musu doka, aka ce to ga ta nan, hadhihi naqatullahi laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Suna da wata rijiya da suke shan ruwa daga ita, ita ce sassan su na ruwa. Aka ce to daga yau ran da za ta sha ba za ku sha ba, za ta shanye ruwan gaba ɗaya, sai dai ku haƙura sai gobe. To shine suka ga su kafircin su yafi ƙarfin su haƙura. Idin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha, suka kashe ta. Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allah ya musu wata irin kwaran kwatsa saboda tsananin karanta, aka sa mala'ika mai aiko da tsawa, shine ya zo ya daka musu tsawa da girman su din. Tsawar da ya musu saboda karanta ya saba wa ɗabi'a, shine gaba ɗaya da su da duwatsun suka dinga faɗuwa, guguwa ta dinga kyakketa su tana tsatsaga su. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawa. Wato Allah yana da hanyoyi na azabtar da kafirai. Haka dai suna takama da ƙarfi, suna takama da technology. Dan yana daga cikin kuskuren da mutane yanzu muke yi shine tsammanin cewa wai mun fi duk mutanen da fasaha da kimiyya. Wannan kuskure ne. Allah ya ba da labari cewa amaruha akthara mimma amaruha. Allah ya sakhare ma al'ummomin da abin da bai sakhare mana ba. Shi yasa akwai al'ummomi da dama da yanzu aka gano inda suka rayu, ake al'ajabin yaya suka rayu. Amma idan mutum ya san abin da Qur'ani ya ambata, zai gane ba komai ba ne, dama haka ne. Wataƙila kawai abin da muka fi su shine aiki da injina, industrialization. Shine kawai abin da za mu iya cewa wataƙila ba a samu a cikin abin da aka samu na al'ummomin da ba. Akwai garin da Allah ya ba da labari wanda Allah yake faɗa cewa wa kam min qaryatin ahlaknaha fa hiya zalimatu. Ha? Wanda aka ce an halakar da su, kam qasamna min qaryatin ko kanat zalimatan fa ansha'na qauman ba'da qauman akharin.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها
Ba wannan ba. Wanda Allah yake cewa ja'ahum ba'asuna bayatan aw hum qa'ilun, shi nake nema. Wanda Allah ya aiko musu da azaba bayatan cikin dare, aw hum qa'ilun, wasu su kuma suna ma baccin rana, tun baccin rana ba su farka ba. Kamar yadda tarihin ya nuna, malaman tarihohi na da kafin ma a sani a cikin Alkur'ani ba su gano ina ne nan wajen ba, sai kwana-kwanan nan kamar shekara 200 baya aka gano wata al'umma a cikin Turawa, ina jin ba ma na manta ba, ƙasar Italiya, wanda ake tsammanin su ne Allah yake ba da labari a nan, wanda sun kai matuƙa wajen fasikanci da kafircewa Allah. Allah ya umarci wani dutse da ke kusa da su ya musu aman wuta. An ce aman wutan da Allah ya umarci dutsen ya fesa aman wutan, sai da wutan ta yi tafiya kamar kilomita 40 a cikin sararin samaniya, sannan ta fara zazzago musu wutar. Toka kawai, toka, tokar ƙona su kawai, sai da tudun ta ya kai kamar kilomita 6. Saboda haka tun lokacin ɗaruruwan shekaru, aka ce dubban shekaru, tokan ma bata baje a gansu ba. Amma yanzu haka site ɗinsu yana nan, ana ganin su a kwance haka, sun daskare yadda ka san gobara tana daskarar da jiki ta ƙona shi, kuma wurin ya zama wurin kallo. To haka Allah ya ma Samudawa su ma, har yanzu akwai wurin, yana nan Mada'inu Saleh. Ko yanzu ka je ƙasar Makka za ka iya zuwa ka je ka gani. Har yanzu ramukansu suna nan da tukwanansu da yadda suka fafe duwatsu suka yi gidaje da wuraren da suka rayu, da irin wuraren wanka kamar swimming pool haka, da wuraren shaƙatawarsu, har yanzu akwai su a Mada'inu Saleh. Allah ya gafarta mana. To shine Allah yake ba mu labarin su a waɗannan wuraren. Shi kuma Fir'auna, kamar yadda muka ji labari game da shi a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, Fir'auna shine zaka iya cewa bawa guda ɗaya da ya fi kowa kangara a tarihin da Allah ya wanzar mana. Ba a taɓa yin wani bawa wanda ya kai kangara irin ta Fir'auna ba, wanda ta kai wa yana cewa shi Allah ne, yana cewa shi Ubangiji ne, yana cewa shi ke kashewa, shi ke rayawa, yana cewa ma ana rabbukumul a'la. To a lokacin ne Allah ya mishi kamu akan zunubin shi na farko da na ƙarshe. Allah maɗaukin sarki ya halakar da shi da ruwa. Allah ya kama shi da laifin farko da na ƙarshe. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Allah ya faɗa mana a wani waje yadda ya halakar da shi. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu ko baghyan wa adwan. Allah ya ce wato mun tsallakar da banu Isra'ila kogin, sai Fir'auna ya bi su cikin ta'addanci da zalunci, hatta idza adarkahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Da ya ga halaka ya nemi ya ce ya tuba. Allah ya ce al'ana, sai yanzu zaka ce zaka tuba bayan lokacin da ya kamata ka tuba ya wuce. Allah ya yi ma Annabi Musa wahayi cewa ya fita da banu Isra'ila ya gudu da su. Wa auhina ila Musa an idrib bi asakal bahara fanfalaka fa kana kullu firqin ka tawdil azim. Allah ya ce mamma Musa wahayi cewa ka ɗauki sandarka ka buga ma wannan kogi, sai kowane ɓangaren kogin ya zama kaman wani wato dutse, ka tawdil azim, ya zama kamar wani ƙatoton dutse, sai kuma ga hanya a tsakankani suka wuce. Allah ya ce wa azlafna thammal akharina wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'ina thumma agraqna al-akharin. Allah ya ce inna fi dhalika la aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. A cikin suratu ash-shu'ara kenan ko? Ga sunan dai wurare da yawa da zaka ji a Qur'ani, mun tattauna akan wasu su a cikin karatunmu na suratul Qasas a bara. Saboda haka Annabi Musa suka tsira shi da banu Isra'ila, shi kuma Fir'auna sai da suka je tsakiya da shi da dukkanin sojojin nashi gaba ɗaya, Allah ya musu ainihin wato darkakewa, a fa'agaraqnahum fil yammi, Allah ya darkake su a cikin ruwa gaba ɗaya. A wani waje Allah yake cewa fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un watrukil bahra rahawa innahum jundum mughraqun kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa ni'matan kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. Allah ya ce fama bakat alaihimus sama'u. Allah yake cewa Annabi Musa fa asri bi ibadi, ka fita da bayina cikin dare, lailan innakum muttaba'un, ko innahum ne kai?
Innakum.
Ha?
Haka, innakum muttaba'un.
Za a biyo sawunku. Watrikil bahra rahawa, sai muka ce kuma ku bar kogin yadda kuka gan shi a buɗe haka, a ga inda kuka bi. Innahum jundun mughraqun, su sojojin Fir'auna ababan darkakewa ne a cikin ruwan nan. Allah ya ce kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin. Zo ka ga irin abin da suka bari a baya na gidaje da gonaki na alfarma da wuraren shaƙatawa da wuraren noma, wa maqamin karim, da wuraren annashuwa. Kadhalika wa awrathnaha qauman akharin, sai dai wasu ne suka gaje su. To da waɗannan duk sun fusata Allah ne. Da suka fusata Allah, shi za Allah ya ce falamma asafunan taqamna minhum ajma'in fa agraqnahum ajma'in faj'alnahum salafan wa mathalan lil akhir.
fa aghraqna
Da suka fusata Allah, Allah ya ce sai muka ɗauki fansa a kansu, muka darkake su ga baki ɗaya, kuma muka bar su abun koyi ga 'yan baya. To waɗannan su ne misalai guda biyu da aka buga a nan cewa Fir'auna wa Thamud, Fir'auna da Thamudawa, don a nuna cewa ga wasu misalai na abin da kuka sani ya ku mutanen Makka. Ɗaya, duk da ba ku taɓa zuwa garin kun gani ba, a Misira ne, duk da nesa ne da inda kuke, wata nahiya ce daban, ku kuna Asiya, wancan kuma Afirka ne, sai an tsallaka ruwa ko, amma dai labarin ya iske ku, kuna da labarin cewa da gaske ne abin ya faru. Ga kuma waɗanda suke nan makwabtanku, kuna iya zuwa ku je ku gani. Wa innakum latamuruna alaihim musbihina wa billayl, ai kuna wucewa kuna gani. In za ku je ƙasar Sham kasuwanci, kuna wucewa ku gani da dare ko da rana. Kun sani cewa ga wanda suka rayu a wajen, Sun fi ku taurin kai, sun fi ku iya shege, sun fi ku ƙarfin soja da ƙarfin fada'aji da ƙarfin tattalin arziki, amma yadda Allah ya darkake su. Fa hal tara lahum min baqiya, babu ko ɗaya da ya saura. Ba wanda za a nuna za a ce wannan jinin Samudu ne, babu. Allah ya halakar da su gaba ɗaya. To ku sani kuma ba ku gagari Allah ba, lokaci ne kawai. Shine ma'anar buga musu waɗannan misalan guda biyu. Wasu malamai suka ce a'a, daga cikin abin da yasa aka buga misalin shine akwai fuskokin kamantakekeniya tsakanin shi Fir'auna da wancan sarkin Zunuwas. Sai suka yi ta ƙoƙarin su tsinto fuskokin kamantakekeniya. Daga ciki akwai cewa kowane daga cikinsu yana da'awan allantaka. Yadda Fir'auna yake da'awan allantaka, alaysa li mulku Misra ma alimtu lakum min ilahin ghairi ana rabbukumul a'la. Haka shi ma Zunuwas Alhimyari yake da'awar cewa shi Allah ne, a dinga bauta mushi. To kaga ta nan yayi kama da Fir'auna wajen zalunci da kafirci. Hakanan sun yi kama da Fir'auna wajen gaza wadda Zunuwas yayi wajen iya hukunta wannan yaro. Haka shi ma Fir'auna ya gaza wajen iya hukunta Annabi Musa. Kowannensu ya kasa cin nasara akan abokin hamayyar shi wanda yake bawan Allah din. Hakanan kuma kamar yadda Fir'auna waɗanda yake takama da su za su taya shi yaƙin, daga baya duk suka yi imani. Su ne Asara wanda ya gayyato Annabi Musa ya kwashe mishi jama'a. To haka shi ma Zunuwas, sanda yake tunanin in ya kashe bawan nan, in ya kashe wannan yaro ya ci nasara, a lokacin ne ya samu matsala, amanna bi rabbil gulam, duk sai aka yi imani, jama'a shi ta watsi. To ta nan ma sun yi kama. Sannan kuma sun yi kama ta yadda Allah ya darkake zuriyarsu, babu labarinsu ga baki ɗaya, ba abin da ya saura na labarinsu. Don yana daga cikin bala'in da Allah zai jarabci mutum shine ya zama ba ka da baya. Kamar da Allah ya ce ma wancan kafirin, inna shani aka huwal abtar. Ya zama mutum ba yi da sauran abin da za a gani a zuriyarsa, babu mai masa addu'a, babu abin da za a gani na alamarsa. To duk haka suka ƙare a cikin wato abin nan halaka a duniyarsu da kuma a lahirarsu. Sannan daga cikin inda suka yi kama shine kowanne a cikinsu an fara mai azaba tun a duniya. Fir'auna azabar shi ta farko shine halakar da ya a cikin ruwa da kuma azabar da ake mishi a kabari, annaru yu'raduna alaiha. Haka shi ma Zunuwas halakar shi ta farko shine wuta da ta bi shi nan ta so ta kona shi, da kuma kama shi da aka yi aka dinga azabtar da shi, sarkin Habasha ya dinga azabtar da shi ya halakar da shi, sannan kuma da azabar kabari da take riskar shi. To da haka sai aka yi ta neman hanyoyin kamantakekeniya tsakaninsu. Gabar tana nuna mana ne wato zalunci baya ɗorewa, komun ƙarfin wanda ke yin sa, komun sulɗaninsa baya ɗorewa. Kuma idan Allah ya tashi darkake azzalimi, to Allah yakan mai da shi abun kwatance ne. Duk mutumin da ya samu wata dama ta sarauta ko shugabanci ko ƙarfin faɗa a ji, sai ya zama azzalimi, to lokaci ne ƙanƙani zai zalunci, zai zama ya zama abun kwatance daga baya. Allah ka tsare mu. Da haka Allah ya cike magana shi da cewa balil ladhina kafaru fi takdhibin. Amma duk da haka su dai kafiran nan suna ci gaba da ƙaryata Alƙur'ani da ƙaryata Allah madaukin sarki da ƙaryata tashin alkiyama. Wallahu min wara'ihim muhit. Amma Allah fa yana kewaye da bayansu, wato duk abin da suke aikatawa Allah ya sani. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abin da yake buya gare shi a sammai ko a ƙasa. Allah ya san abin da suke yi. Bal huwa qur'anun majid. Shi wannan Alqur'ani littafi ne wanda yake majidun, wanda yake wato mai daraja. Fi lauhin mahfuzin, wanda yake a cikin wani allo abin tsarewa. Allahul mahfuz wani allo ne tsararre. Allah madaukakin sarki ya tsare shi daga ƙari ko ragi, ya tsare shi daga wani wanda bai da izinin zuwa wajen ya je inda yake. A cikin hadisi wanda Ibnu Abbasin ya ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yana cikin littafin tafsiri na Ibnu Jarir Tabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha khalaqa lawhan mahfuzan min durratin bayda. Allah ya halicci wani allo abin tsarewa daga wata irin zinariya fara, safahatuha min yaqutatin hamra. Fallayen da ke cikin allon su kuma an yi su daga yaqutu ne ja. Qalamuhu nurun wa kitabuhu nurun. Alƙalamin haske ne, rubutun ma haske ne. Fihi min kulli yawmin, fihi kulli yawmin 360 lahza. Kullum Allah madaukakin sarki yana yin rubutu, yana sa a yi rubutu, a yi wani comment kullum guda 360. A cikin haka ne ya khluqu wa yurziqu wa yumitu wa yu'izzu wa yuzillu wa yaf'alu ma yasha. Allah yana aikata abin da ya ga dama ta hanyar bayar da rayuwa da mutuwa, bayar da arziki da shugabanci, girmamawa ko ƙasƙantawa. Duk wani faɗi tashin da ke faruwa a duniya, Allah yana ƙaddara shi a cikin wannan Lauhul Mahfuz. Yaf'alu ma yasha, yana aikata abin da ya ga dama, kamar yadda Allah yake cewa yamhullahu ma yasha wa yuthbit ko wa yuthabbit a wata kira'a. Allah yana goge abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama. To shine Allahul Mahfuz, allo katangagge. Qur'ani ga baki ɗayansa, kamar sauran duka ƙaddarorin duniya, suna nan a cikin Lauhul Mahfuz. Allah ya fara halitta alƙalami, sannan ya ce wa alƙalamin rubuta. Alƙalamin ya ce me zan rubuta? Ya ce ka rubuta abin da zai faru tun da aka halicce ka yau har zuwa ƙarshen duniya. Shine nun wal qalami wa ma yasturun. To dukkanin waɗannan ƙaddarori na rayuwa an gama rubuce su, ba ragi ba ƙari, ba wanda isa ya je canza ko ya ƙara. Amma Allah cikin hikimarsa da iyawarsa shi yana canza abin da ya ga dama. Akwai abubuwan da Allah yakan canza, ya rage, ya ƙara, gwargwadon hikimarsa, gwargwadon ganin damarsa, gwargwadon cikar ƙudurarsa da ikonsa. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Waɗannan gaɓoɓi, kamar yadda muka ji, su ne ayoyi zuwa ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratul Buruj. Kuma a cikinta mun ji darussa masu yawa. Daga cikin ƙarin darussan da muka ji akwai nuna girman Allah Ubangiji Maɗauki Sarki da buwayarsa, da sunnar Allah game da tankwara azzalumai da ganin bayansu, da kuma kwatanci da aka yi mana na wasu manyan azzalumai wanda Allah ya riga ya gama ganin bayansu, kamar ba a yi su ba, ka allan tagna bil amsi. Inda ba dan labarin da aka bayar ba, za ka yi rantsewa da Allah ba a yi su ba. To haka duk wani azzalimi Allah yake mishi bishara da cewa ya jira nan da Allah zai kama shi. Sannan kuma mun ji cewa su kafirai ba sa gamsuwa da hujjoji, saboda Allah ya riga ya ɓame zukatansu. Da haka Allah ya ce balil ladhina kafaru yukazzibun. Duk wannan bayanin da ake su suna nan a cikin ƙaryatawa. Sannan kuma ilimin Allah gamamme ne, ya kewaye komai, wallahu min wara'ihim muhit. Da kuma cewa saboda darajar Alƙur'ani sai da Allah ya sa aka rubuce shi tun farkon al'amari a cikin Lauhul Mahfuz gaba ɗayansa. Daga baya lokacin da sadda ya kamata a saukar da shi yayi, Allah ya ba mala'iku izini ƙarƙashin jagorancin mala'ika Jibril suka ɗauko shi gaba ɗaya, suka zo suka aje shi a Baitul Izza fi sama'i duniya. Daga nan ne kuma mala'ika yake karɓan umarnin Allah, ya ɗebo iya abin da Allah ya ce a ɗebo, ya kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ala qalbika litakuna minal munzirina bilisanin arabiyyin mubin. Za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu darasi na gobe insha Allah, wanda zai zama za mu shiga wata sabuwar sura kenan insha Allah. Abin da muka faɗa ya zama daidai, muna roƙo Allah madaukakin sarki ya karɓa mana kuma ya ba mu damar iko da shi. Allah Ubangiji ya gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu da takaitawanmu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka ji kan magabatanmu cikin iyaye da malamai da sauran muminai. Allah ka sanya wannan ibada ta azumi da muke yi ta zama karɓaɓɓiya a gare ka, ta zama sanadiyar tsiranmu da samun ‘yantuwanmu daga wuta. Allah kuma ka maimaita mana Ramadana shekaru masu yawa, masu albarka, masu daɗi. Kowa da buƙatarsa a wurin Allah. Allah muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, kamammun mu Allah ka ba su mafita, masu neman buƙatu a gurinka Allah ka biya musu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأبصارنا وأسمائنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.